Ku karkaɗa kunnuwanku ku saurari labari daga Mus'ab.
A cikin wani gida akwai wata mata mai suna Mami, wadda aka fi sani da Maman Marwa, da mijinta Suleiman wanda aka fi sani da Papa. Sun yi aure shekara 25 da suka wuce, suna da yara guda biyar, maza huɗu sai mace guda ɗaya mai suna Firdausi, sai kuma ita Marwa, wadda ita Marwa wata ‘ya ce wadda take ‘yar uwa ga shi Papa, ma'ana mijin ita Maman Marwa kenan. Tun Marwa na shekara 3 aka kawo ita wannan Maman Marwa ta riƙe ta, domin da ita mahaifiyar Papa ita take riƙe da wannan yarinya, sai kasance ta rasu. Da ta rasu ne sai Papa ya ɗauko wannan yarinya ya kawo mata, ya ce saboda tana ba shi tausayi, kuma ga shi sa'a Firdausi ce, don haka tare suka taso da Firdausi. Komai tare take musu, kai mutane sun ɗauka ma ita ta haife ta. Wannan dangi suna zaune cikin lumana, saboda haka sai wata rana bayan wasu shekaru ita Firdausi da kuma ita Marwa suka yi graduating, ma'ana suka gama makarantarsu ta sakandare. To a cikin hutun ne sai ita wannan Mama Marwa ɗin ta kwashi yaran ta kai su ƙauye, ma'ana wurin surukanta kenan da kuma 'yan uwa ga Marwa, domin an daɗe ba haɗu ba. Da suka je kowa yana ta murna, suna gaggaisawa, aka zazzauna aka yi ta hira har suka wuni a wannan wuri. Sai lokacin da za su tafi ne sai Ruma ta shigo ɗakin. Ruma ita 'yar uwa ce ga shi Papa, ma'ana mijin ita wannan Mama Marwa ɗin. 'Yar uwarsa ce, yayarsa ce. Sai ta shigo. Tana shigowa sai ta ce, "Mami, Marwa fa a nan za ku batta. 'Yan uwan mahaifinta suna so za su yi mata aure." Cike da mamaki Mami ta ce, "Ban gane ba Adda. Yarinyar da ba ta da ma ko saurayi za a ce za a aurar, kuma ma ai karatu za ta ci gaba da shi. Firdausu da ita fa duk sun ci JAMB fa. Haba Adda, yanzu ku sai ku ba su ita su yi mata aure?" To kin san dai wannan ba hukuncin mu ba ne, ba mu da yadda za mu yi da su. Mama Marwa ta ce, "Haba Adda, bari dai na kirawo Papa. Wannan ai ba zai yi ba. Yarinyar da nake tunanin nan gaba za ta zama wani abu tana so ta yi karatunta, kuma shekarar ta 19 fa, ba mata da saurayi, ba ta da komai, haka kawai za a yi mata aure. Bari dai na kirawo Papa." Sai ta ɗauki waya za ta kirawo Papa, sai Firdausi ta shigo ta ce, "Salamu alaikum." Kafin ma su amsa sallamar sai take cewa, "Mama, gashi nan mun dawo daga wurin Baffa, ya riƙe Marwa ya ce wai ba za ta dawo ba, aure zai mata." Shikenan sai Maman Marwa ta ƙara cewa, "Ikon Allah, ai yanzu abin da Adda take gaya min kenan sai kika shigo." A taƙaice sai ita wannan Maman Marwa da Firdausi suka gano ba abin da za su yi akan wannan lamari saboda Baffa ya shigo cikin wannan lamari. Saboda haka bayan an jima kaɗan sai suka tashi za su tafi gida. Mutanen gidan nan suka sa musu tsaraba a cikin motarsu. Har direba ya saka ki zai tada motar nan sai Maman Marwa ta ce, "Tsaya, bari dai na kirawo Papa tukunna." Waya tana ringing tana ringing sai ta ce, "Papa, wai ka san me yake faruwa kuwa? Sun fa riƙe Marwa fa a gidan Baffa, wai aure za su mata. Kowa za su aura mata ma oho." Ai sun sanar da ni. Babu matsala, kawai ku taho ku batta. Oh, ashe sun gaya maka, to shikenan ga nan zuwa, na kusa dawowa. Da ta kashe waya sai take ta tunanin cewa kai, shi Papa kalli bai ma damu ba ma. Ni na ɗauka zai bani goyon baya a kawo yarinyar nan. Sannan kuma wannan karatu da take yi shin ya za ta yi da shi? Sannan kuma wa za su aura mata? Shin ta yadda? Tana dai tunani a ranta har suka kamo hanya suka zo gida. To da dawowarsu bayan wani lokaci da daddare sai wannan Mama Marwa ta shiga ɗakin Papa suna hira. To bacin sun gama hira ne sai ta ce, "Papa, na ga kai ko damuwa ba ka yi ba da maganar auren Marwan nan. Don Allah ka yi musu magana su batta ta ci gaba da karatunta. Wallahi na kasa nutsuwa. Shekarar ta 19 fa, ko saurayi ba ta da ma, ba ta taɓa soyayya ba fa. Ta yaya za ta iya riƙe aure da sauransu? Ka gani abubuwan nan sai a hankali fa. Kuma idan baka manta ba yarinyar nan cewa ta yi tana so ta yi karatun shari'a. So take ta ci gaba da karatunta. To ka gani tana da damammaki nan gaba, amma kuma yanzu gashi nan duk an hana ta wa'annan damammakin. Saboda haka ka sa baki don Allah da Annabi su batta." Shi dai Papa bai ce komai ba, hankalinsa a kwance, sai kawai ya dafa kafaɗarta ya ce, "Ki haƙuri mana Maman Marwa. Ai suna da dama aurar da ita. Sannan kuma wanda za su aura mata mutumin kirki ne fa, kuma zai ba ta kulawa 100%, sannan kuma ya yi mata alƙawari cewa ma zai batta ta ci gaba da karatunta. Saboda haka kin ga wannan ai ba wata matsala ba ce ba." Sai Maman Marwa ta sunkuyar da kanta tana goge ƙwallon da ta taru a kurmin idonta. Sai ya lallashe ta da cewa, "Ki daina damuwa mana, ba abin da zai faru da ita.
Ba fa Firdausi ba ce aka ce za a yi aure. Sai ta ce ai ni da Firdausi duka ɗaya na ɗauke su. Sai ce ke dai kar ki damu, ba abin da zai faru da ita insha Allahu. Sai ta ce to tunda muka taho ma nake ta kiran wayar ta a kashe. Allah ya sa dai ba ƙwace mata wayar suka yi ba. Sai ya ce a'a a'a, bana tunanin haka, kada ki damu, gobe zan je sai in kirawo sai ku yi magana da ita. To a haka dai Maman Marwa ta haƙura da wannan lamari, dan ko ba komai IS ce. Duk da yake dai tun tana shekara 3 aka kawo mata ita, ta zama kamar uwa a gare ta, amma dai ba yadda za ta yi, saboda haka sai ta haƙura da wannan lamari. To washe gari sai Papa ya je gidan Baffa. Bayan ya dawo ne yake sanar da ita Maman Marwa cewa Marwa lafiya lau, sannan kuma nan da sati 8 za a yi mata aure. Allah sarki Maman Marwa ba yadda ta iya, haka ta shiga kasuwa ta siyo mata kayan kicin da yawa, duk dai abin da amarya take buƙata, irin su kafet, ta siyo mata irin frame frame ɗin nan na bango da duk kayayyaki kala kala wanda amarya take buƙata ta kawo gidan nan ta jibge. Sai ta kira Papa a waya ta ce Papa, ya kamata in je in kai musu wa'innan kayan saboda gashi nan na Marwa ne na siya. Kayan amarya ne na ɗaki da na kicin na siya mata. Sai ce ai ba ma sai kin kai da kanki ba, ki bari zan aiko mota kawai. In so ku ba sai ku je ba kawai in an kusa bikin. Sai ta ce to shikenan. Da Maman Marwa ta ga Papa shi kansa bai damu da wannan lamarin ba, kawai sai ta cire hannunta daga cikin lamarin, saboda a shi kansa wanda ya fi kusa da wannan yarinya bai wani damu ba bantana ita. Saboda haka sai ta cire hannunta daga wannan lamari kawai. Duk da dai ta so yarinyar ta fara yin digiri sannan sai ta samu mijin da take so ta aura. Amma to Allah ya sa hakan ne ya zama mafi alkhairi. To a haka dai suka zauna har tsawon sati 6, sai Papa yake cewa Maman Marwa ai an ɗage auren nan na Marwa sai nan gaba kaɗan. Sai ita Maman Marwa bata ma wani damu ba, saboda a lokacin gaskiya ta cire komai daga ranta, ta dangana. Saboda haka sai ta ce to Allah ya nuna mana. Bayan an gama wannan lamari shi kuma da 'yan satuttuka kaɗan sai shi kuma Papa ya zo da wata magana mai ban mamaki. Ya ce Maman Marwa, ina so gaskiya zan ƙara aure ne. Sai ta mamaki ta ce aure Papa? Sai ce eh, amma kar ki sa komai a ranki, wallahi ita ma wadda zan aura mace ce mai tarbiyya, sannan kuma kin san ina son ki sosai, bana haɗa son ki da komai. Wannan auren ki ɗauka yana cikin ƙaddara ta ne kawai. Sai Maman Marwa ta yi murmushi ta sunkuyar da kai ta ce babu komai, Allah ya sanya alheri. Sai ce amin ya Allah, ki mun addu'a Allah ya bani ikon yi muku adalci. Sai ta ce insha Allahu. Sai ta ce a ranta namiji kenan, wato shi zai wanke ƙafarsa fa ya tafi neman aure, amma wai sai ya ce wai ƙaddararsa ne. Ikon Allah. To amma ita Maman Marwa bata wani damu ba kasancewa zai ƙaru wata mata, saboda mai mutumin kirki ne, sannan yana mata duk abin da take buƙata. Saboda haka ta san cewa yana son ta sosai kuma zai yi adalci tsakaninta da wadda za a auro. To a yadda ya gaya Maman Marwa dai saura sati 2 a yi auren nasa, sai ta ce mai gaskiya ita ba za ta iya raba gidanta da wata ba. Saboda haka ya san yadda zai. Sai ce ai babu matsala, babu matsala. Sai ya sa aka gyara wannan boys quarter ɗin, aka canja mata fasali nan da nan fa ta koma irin two bedroom apartment ɗin nan, irin ɗaki biyu ɗin nan da falo. Saboda haka aka ci gaba da shirye-shirye. To bayan sati 2 sai aka ɗaura wannan aure. Da aka ɗaura wannan aure da ita Maman Marwa da yaranta ba su damu ba. Sannan ko wani taro ma ita Maman Marwa ba ta yi ba. 'Yan uwan shi Papa babu wanda ya zo wurinta, sai dai gaskiya wasu sun kirawo a waya suna yi mata Allah ya sanya alheri. Bayan sallar isha'i aka kawo wannan amarya. Wuraren ƙarfe 9 sai Adda, ma'ana yar wannan Papa, ta shigo da wasu 'yan uwa guda biyu, ta zauna suka gaisa tare da Maman Marwa, suka yi mata nasiha. Sannan suka sanar da Maman Marwa cewa shi Papa ya ce zai shigo da amaryar da kansa idan ya shigo. Wuraren ƙarfe 11 na dare sai ita wannan Maman Marwa tana zaune akan daddumata ta ida da shafa'i da wuturi, sai Papa ya shigo da fara'a. Yana shigowa sai Maman Marwa ta ce ango ka sha ƙamshi. Sai yana dariya ce uwar gida sarautar mata. Ta ya aka yi? Ko raka ka zan yi ne wajen ƙanwar ne? Sai dariya ce a yi zaman ki mana, haba. Ai ya kamata za mu shigo da kanmu. Yanzu ma na zo ne in kawo miki wannan. Eh, sai miƙo wa Maman Marwa ledodi cike da kayan ciye-ciye da kayan ƙwalam da maƙulashe. Sai Maman Marwa ta karɓa sai ta ajiye. Sai ya mata sallama sai ta raka shi har ƙofar falo ya fita, ita kuma ta rufe wannan falo sai ta shigo ciki.
Sai ta zauna a gefen gadonta tana share hawaye. Bata san haka kishi yake ba, domin ita bata taɓa tunanin cewa za ta ji wannan zafi a ranta ba. Kasancewar yanzu shikenan mijinta yana can wurin wata, ita kuma ga ta nan ita kaɗai a nan wurin. Hankalinta ya tashi, zuciyarta tana tafarfasa, numfashinta yana kawowa da ƙyar yana ɗaukewa, da ƙyar take numfashi. Lokacin hankalinta gaba ɗaya ya ɗungunzuma. Ah, ta yaya Papa zai mun haka? Wai Papa da gaske aure yayi? Wai da gaske gashi can tare da wata mata? Wai da gaske ni ina nan wurin? Hankalinta gaba ɗaya tashi. Da ƙyar take numfashi. Haka dai ta kwanta tana matse hawaye, tana roƙon Allah ya yayyafa zuciyarta ruwan sanyi kafin wayewar gari. To da gari ya waye, ranar Monday ce, kamar yadda aka saba dai yara duk sun tafi makaranta, sai ita Mama Marwa kawai da Firdausi suke gida, domin Firdausi ana gaya muku cewa ta gama WAEC ɗinta. To saboda haka sai wuraren ƙarfe 11 sai Papa ya shigo da amaryarsa. Ta sha kwalliya, ta rufe kanta da babban mayafi, sannan fuskarta a ƙasa. Mama Marwa ta dage ta tattaro duka fara'arta ta tarbe su suka zauna. Sai Maman Marwa ta gaisa da Papa. Sai ya tambaya ya ce, yaran sun kwana lafiya ko? Sai ta ce lafiya ƙalau. Kafin su gaisa da amarya ita wato Maman Marwa, sai ta ƙwalla Firdausi ‘yar ta kira. Ta ce, zo ki kawo antinki ruwa. Sai Firdausi ta fito ta wuce kicin. Sai Maman Marwa ta jiyo ta kalli amarya ta ce, amarya ba kya laifi, ya baƙunta? Sai wannan amarya ta amsa a ciki ciki ta ce lafiya. Sai Maman Marwa ta dubi Papa ta ce, yallaɓai, ka ce mata ta buɗe fuskar ta mana, ai ba ni ce kai ba ko? Sai ce ha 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 ha. Sai ya gyara murya, sannan sai ya juya ya kalli Maman Marwa sai ce, mami, ki haƙuri ban gaya miki wannan da wuri ba, amma amaryar ba baƙonki ba ce ba, saboda haka ba na tunanin za ku samu matsala ma wurin zama. A daidai lokacin da wannan amarya ne ta sa hannunta wanda ya sha lalle ta sauke mayafi zuwa kafaɗanta, to a daidai wannan lokaci ne ita kuma Firdausi ta fito daga kicin ɗauke da ruwa a tire. Ita Maman Marwa bata ma gama mamakin fuskar amaryar ba sai ƙarar zubewar tire daga hannun Firdausi ya katse su. Ta zabura ta ja baya ta ce, Marwa, Marwa. Sai Papa ya miƙe tsaye ce, wannan wani irin sakarci ne Firdausi, wuce ɗaki ki bani waje. Ta fita da gudu ta shige cikin ɗakin ta, jikinta yana rawa. Sai ya dawo ya zauna, sai ya dubi Maman Marwa ya ce, ki haƙuri da abin da kika gani. ‘Yarki Marwa ita na aura, kuma kin san cewa akwai aure tsakaninmu. Tarbiyyar ki ce da ita, don haka na san ba za ki samu matsala da ita ba. Maman Marwa ba ta ma san abin da take ji ba, zuciyarta tana ta faman bugawa da sauri, tana ji kamar numfashinta zai ɗauke. Ta ƙare musu kallo shi da ita, bata ce musu komai ba, ta tashi ta wuce ɗaki ta bar su a wannan wurin. Bayan 'yan mintuna tana zaune akan kujerar da ke ɗakinta, ta rasa abin da yake mata daɗi. Tana tunanin ya zai min haka, ta yaya za ta min haka, ta yaya duka za su min haka? Ya ne da nake tunanin ‘yata ce ta cikina, amma yanzu wai ita ce kishiya ta wai. Wato duk tsawon lokutan nan da iyayen Marwa suke cewa za su yi mata aure, za su yi mata aure, ashe mijina za su aura mata? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kalli Marwa fa, ko kunya ba ta ji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ta rintse idanunta ta dafe ƙirjinta wanda yake mata ƙuna. Tana so ta yi kuka amma kuma idanunta ma sun kasa zubar da hawayen, domin hawayen ma kansu mamaki suke. Tunani kala-kala suna ta shiga ranta, wannan na shiga, wannan na fita. Kwata-kwata ƙwaƙwalwarta ta kasa samun nutsuwa. Lokacin so take ta ji shiru kawai a ranta, amma ina, shirin ba zai yi ba. Sai ta rufe fuskarta da tafukan hannayenta. To motsin taɓa ƙofar ɗakin ne ya sa ta ɗago da fuskarta ta dubi ƙofar. Tana duba sai idanunsu suka yi ƙurilla tare da Papa. Sai ta ji gaba ɗaya ta tsane shi kwata-kwata. Papa ya zo ya durƙusa a gabanta, ya ɗora hannayensa guda biyu a kan gwiwarta. Yana ɗora sai Mama Marwa ta kalli hannayen na ɗan guntun lokaci sai ta kawar da fuskarta. Da ta kawar da fuskarta tana ta kuka, sai ya ce mata, subhanallahi, haba, haba. Ai wannan ba abin kuka ba ne ba. Kin san aure muƙaddari ne daga Allah. Balle ma ita Marwa ai ba za ta taɓa rena ki ba. Sannan kuma wannan aure na yi sa ne kamar da na gaya miki ba wai don na daina son ki ba, a'a. Kawai dai ƙaddara ce. Maman Marwa ta ɗago fuskarta ta mai wani wawan kallo, suka jima suna haɗa ido can sai ta yi murmushi irin na isgilancin nan, sai ta ce, Suleiman, Ya yi mamaki da ta ce mai Suleiman, don kwata-kwata ba ta taɓa kiran shi da sunansa ba. Ya yi mamaki ta ce, "Suleiman, ka tashi ka bani waje kawai, ba na son na ji wata magana, ka tashi ka bani waje." Ya ba ta haƙuri amma a banza, ya tashi ya fita. Yana fita ya tsaya a bakin ƙofa, tana ji fa ya rufe ƙofa amma bai tafi ba, tana ji. Can sai dai 'yan mintuna sai ya tafi. Yana tafiya sai ta yi tsaki ta ce, "Munafiki kawai." To a haka dai suka zauna a wannan gida, shi Papa yana zuwa wannan ɓangare nasu, amma da ita da yaranta kwata-kwata ba sa kula shi. Kawai dai suna gaida shi, in suka gaida shi sai kowa ya shige ɗakinsa ya rabu da shi. Haka Papa ya gaji har ya ci gaba da zuwa dai bai daina ba. A lokacin kwana 5 da kawo wannan amarya. Saboda haka sai wata rana dai Papa ya san yadda ya yi dai ya shiga cikin ɗakin ita Maman Marwa. Yana shiga sai Maman Marwa ta kalle sa ta ce, "Me ka zo yi min?" Sai ya ce, "Ki haƙuri mana, ki min magana." Sai ta ce, "Wai kai wani magana kake so na yi? Cewa kai munafiki ne, ko kuma a'a ‘yan uwanka yadda suka yi min munafurci, suka yaudare ni, suka aura maka wannan yarinya, ko kuma a'a so kake na tattauna da kai akan yarinyar da ka rena kamar ‘yarka tana ce maka baba, baba, ka je ka aure ta, ko kuma a'a yaranka wanda suka tashi da wannan ‘ya da kake cewa yanzu matarka ce tun suna yara, wai wannan yarinyar ce yanzu za su dinga kira mama, mama. Ni yanzu me kake so na ce maka, Suleiman? Fi sabilillahi Suleiman, duk matan duniyan nan Suleiman ka rasa wadda za ka aura sai Marwa? Duk duniyan nan sai Marwa, Suleiman? Su kuma ‘yan uwanka munafukai su ne suka bari na reni yarinyar da yanzu kuma wai ita ce kishiyata wai. Ni gaba ɗaya lamarin ku sai ku, Papa, lamarin ku sai ku." Ki haƙuri, ki haƙuri, ba wai na yi auren nan ba ne domin in musguna miki da ke da yaranki. Ba ni da wata mummunan manufa a game da ke. Ki haƙuri da Allah, ki haƙuri. Sai Maman Marwa ta fice daga cikin wannan ɗaki ta rabu da shi yana tsaye a cikin ɗakin. To a ranar da ya cika kwana 7 ne daga ɗakin amaryan nan zai dawo wurin wannan Maman Marwa tun da safe, ita kuma Maman Marwa sai ta haɗa kayanta gaba ɗaya ta ba direba ya kai gidansu. Saboda haka sai ta kira mamarta ta ce mata za ta yi mata bayani idan ta zo. Sannan kuma ta riga ta gaya wa yaranta duk abin da yake faruwa, yaran kuma sun gamsu. Kuma ta ce wa yaran su tsaya a wannan gida domin gidan ubansu ne. Amma ita gaskiya ba za ta iya wannan aure ba, za ta raba wannan aure don kwata-kwata ba za ta iya raba kwana da Marwa ba. Saboda haka sai wuraren ƙarfe 12 sai Papa ya shigo. Lokacin tana zaune a falo tana jiransa ya shigo. Sai ya ce, "A'a, wai ina za ki je ne? Ya na ganki da jaka, fita za ki ne?" Sai ta ce, "Eh, gidanmu za ni." Ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gidanku kuma?" Sai ta ce, "Eh, gaskiya ba yadda za a yi na zauna ina raba kwana da wannan yarinya Marwa." Saboda haka sai yana ta ƙoƙarin cewa, "Don Allah ki haƙuri, kaza kaza, muna da yara fa, ya za a yi?" Ta ce, "A'a, yara suna nan, suna nan tare da kai, ni dai amma ba zan zauna ba. Haba Aisha, kar ki haka mana. Gaskiya ba zan zauna ba, in ya so gaskiya ka turo min da takardata. Eh, ka sake ni, gaskiya ni kwata-kwata ba zan zauna ba." Sai Maman Marwa ta fito daga gate ɗin wannan gida. Tana fitowa ta ji zuciyarta ta yi wani sanyi, ranta ya yi sanyi cewa ta rabu da ƙaya. Saboda haka a nan dai ta tafi gidansu ta rabu da wannan mutumin. Idan ku ne masu kallo da sauraro na, yaya za ku yi idan ku ne Maman Marwa? Ku rubuto min a comment section.
To, masu sauraro, fata an nishaɗantu, da Allah ka amanta a danna mana like da subscribe, sannan kuma a kaɗa ƙararrawa domin a sanar da ku idan mun sake saken wani labari mai daɗi. Za ka iya rubuto comment domin ka faɗi ra'ayinka dangane da wannan labari da ka ji, sannan kuma in kana so ka ƙara jin daɗin wani labari, to gashi nan ka danna ka kalla, za ku gan shi a screen na nuna muku, ku danna ku kalla yanzu. Na gode sosai.